Gudanar da wani taro na wayar da kai kan shirin Seasonal Malaria SMC a jihar Zamfara da nufin ƙara fahimtar da al'umma game da muhimmancin kare yara ƙanana daga cutar zazzaɓin cizon sauro, musamman a lokacin damina. A taron, masana harkokin lafiya sun bayyana cewa shirin SMC na daga cikin hanyoyin da aka tabbatar suna rage kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma mace-macen yara ƙanana. Shirin yana baiwa yara masu shekaru tsakanin 3 zuwa 59 magungunan rigakafi a lokacin damina, lokacin da cutar ke yawan yaɗuwa. An bayyana cewa ana ba kowane yaro maganin rigakafi na tsawon kwanaki 3 a kowane zagaye, sannan a maimaita ba da maganin duk bayan wata har zuwa ƙarshen lokacin damina. Hakan na taimakawa wajen kare lafiyar yara da rage yawan masu kamuwa da cutar. Da yake jawabi a wajen taron, jami'in kula da shirin SMC na jihar Zamfara ya ce nasarar shirin na buƙatar cikakken haɗin kan iyayen, shugabannin al'umma da ma'aikatan lafiya.
Wannan yanki namu, musamman ƙananan yara da mata masu ciki. Su ƙananan yara, ga bayanan da yake zo mana daga asibitotanmu, kusan kashi 60 cikin 100 na masu zuwa asibiti daga irin wannan wata na Julai har zuwa watan Oktoba, za ka isko kashi 60 suna zuwa da abin da ya shafi alaƙa da ciwon zazzaɓin cizon sauro. Saboda haka, a cikin waɗannan lokuta zazzaɓin yakan yi yawa, yakan dami musamman yara ƙanana waɗanda garkuwar jikinsu ba ta yi ƙwari ba. Wannan tsari yana daga cikin tsarin da gwamnati ta zo da shi domin ganin cewa an samu sassauci ko an kai ƙarshen wannan matsala ta zazzaɓin cizon sauro a jihar Zamfara.
Muna kira ga iyaye da su tabbatar da sun karɓi ma'aikatan lafiya tare da baiwa 'ya'yansu magungunan rigakafin SMC a duk lokacin da aka kai musu ziyara. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci wajen kare rayuwar yara, in ji shi. A nasa jawabi, wakilin ma'aikatar lafiya na al'umma, Community Health Worker, ya bayyana cewa suna ci gaba da kai ziyara gida-gida domin tabbatar da cewa duk yaran da suka cancanta sun amfana da shirin. Ya kuma yi kira ga iyayen yara da su guji yaɗa jita-jita game da magungunan SMC, yana mai cewa an tabbatar da ingancinsu kuma suna da muhimmanci wajen kare lafiyar yara. Mahalarta taron sun yaba wa gwamnati da abokan hulɗarta kan ci gaba da aiwatar da shirin, tare da yin alƙawarin ba da cikakken goyon baya domin tabbatar da cewa an kai magungunan rigakafi ga dukkan yaran da suka cancanta a faɗin jihar Zamfara. Shirin Seasonal Malaria Chemoprevention (SMC) na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan matakan kariya da ake amfani da su wajen rage yaɗuwar cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma kare rayukan dubban yara a Najeriya, musamman a jihohin da cutar ke yawaita a lokacin damina. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.